Assalamu alaikum warahmatullah. Mutanen wannan gida na Asararul Hantamu, ina mana barka da sallah. To, kamar yadda a baya na yi bayanin cewa mun ba mutum 30 dama a musu bincike akan mustajaba ko akan rayuwa ko akan sanin taurarinsu a buɗe suke ko a rufe, ko akan sanin wane sunan Allah za su lizimta don su samu buɗewan al'amura da samu mafita. To lallai alhamdulillah da dama an musu, wanda mun ba da mutum 30 ne. To saura kuma da ba su samu aka yi ba, to in mutum yana buƙata ya iya magana sai ya faɗa mishi. Kamar yadda dama aka ce, bincike ne shi wanda akwai ɗawainiya da ake, ana amfani da abubuwa guda uku ne dole da shi ake amfani, kowane mutum kasatan ga shi kansa, sai kuma abin sadaka na bincike wanda shi kuma muka ce mun yafe abin sadaka, an bar shi madadin barka da sallah. To waɗanda ba su samu aka musu ba, su ga wani sirri nan da za mu saki yanzu na barka da sallah. Sirri ne mai muhimmanci gaske, babban sirri, amma sirri ne mai wahala don ba kowa zai iya yinsa ba. Yadda ake yi shine, idan mutum yana cikin wani irin yanayi, yana son mafita a gurin Allah, ko kuma mutum yana son al'amuransa su ƙara buɗuwa fiye da yadda yake, to ana yin saukan ƙur'ani ne sauka ɗaya. Amma yadda ake saukan shine, idan aka yi karanta bismillahir rahmanir rahim, to za a dawo farkon bismillahi daga kan baɗin, sai a ɗaura tsinke a kan ba, sai a yi salatul fati kafa ɗaya. A ɗaura kan sin, a yi salatul fati kafa ɗaya. A ɗaura kan mi'arra, a yi salatul fati kafa ɗaya. Da haka duk aya idan ka karanta aya, za ka dawo farkon ayan, sai ka ɗora tsinke kan harafi harafi, kowane harafi sai ka masa salatul fati kafa ɗaya. Da haka har a kammala sauka. Wannan sirrin in mutum ya yi shi, ya samu abun yanka ya yi sadaka, in Allah yarda mutum sai ya fita a cikin halin da yake na kangi da komai da komai. Sirri ne wanda ban taɓa sakinsa a nan a yanar gizo ba, ban taɓa sakinsa ba saboda yanayin muhimmancinsa. To don mun yi wa wasu bincike mun ga matsalolinsu, wasu suna da matsalar rufewan taurari, wasu kuma kan mustajaba mun ga matsalolinsu da sauransu da sauransu dai. To wannan mun ba da shi umuman, mutum yana iya zuwa ya jarraba, in Allah yarda za a samu waraka da mafita. Sannan ba lallai ne mutum sai ya gama shi a lokaci guda ba, a'a, ko da ko kullum ka yi sura ɗaya ne ka ya wadatar, ko da kaɗan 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 har ka kammala insha Allahu rabbi. Duk da ma wasu suna da matsala na mustajaba ɗin, sai a yi ta addu'a, a yi ta addu'a malam, kaga kamar an shuka dusa, shiru ba a samun mafita. To lallai a jarraba wannan sirri, da izinin Allah za a samu mafita in Allah ya yarda insha Allahu rabbi. To in mutum ba zai iya ba kuma yana iya baiwa wani wanda ka aminta da shi sai ya maka. In ko mutum yana da matsala na wannan mustajaba din, to shikenan yana iya magana sai a bincika masa, a faɗa masa abubuwan da ake buƙata ya bayar, sai a bincika masa in akan matsalan aure ne, in akan tafiya ne, in akan komai ma dai kawai. In brief ne na yi bayanin nan insha Allah. Allah samu dace. To barkan mu da sallah daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba mu haddasa ke muku a huta gajiya.